Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kuma kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Sihirtacciya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da aljana Guldil ta kwarara ihu, duk wani mahaluki da ke wannan gida sai da hankalinsa ya tashi. Ta dubi Boka Balbuna ta ce, "Kai bil'adama, na san ku da ƙarya, lallai in kai min ƙarya ba kai ba, duk danginku sai na halaka su." Boka Balbuna ya ce, "Haba uwar aljannu, ta yaya ma za a yi in yi wasa da ke alhalin na san ki kuma na san halinki?" Ta ce, "Ai na a ina takobin Gimbiya Salbira take? Na yi iya bincike na amma na rasa inda takobin ta faɗa bayan Yarima Samar ya faɗo daga saman ruwa. Na tabbata ba zai rayu ba." Boka Balbuna ya ce, "Kin yi kuskure ya ke uwar gajeru, haƙiƙa Yarima Samar yana raye kuma a halin yanzu ya isa ƙasar Saba har ya samu ruwan waraka wanda zai tashi jaruma Salbira da shi daga daskarewa ta yi ta koma gunki. A lokacin da Boka Karibu bin Kalab ya watsa mata ruwan guba, yau shekarunta 1000 tana matsayin gunki. A yanzu haka Yarima Samar da Yarima Fadil sun kama hanyarsu ta zuwa birnin Manohar, ma'ana ƙasar Yarima Samar. Matuƙar suka isa har suka sami ikon tashin Salbila, wayyo, lallai duniya za ta koka, bokaye za su mutu, mugayen aljannu za su ɗanɗana azabarta, domin Yarima Samar ya karɓi wani sabon addini mai suna Musulunci. Ko da jin wannan zance sai aljana Guldil ta ƙara kwarara ihu ta nuna Boka Balbuna da Sadauki Balduna, aljani Mazurush, take wajen haske ya ratsa sassan jikinsu, ai take suka kama kyarma suna maƙyarƙyata tamkar masu rawan sanyi. Take suka ji wani masifaffen ƙarfi ya shige su. Aljana Guldil ta ce, "Ta yaya kuke jin jikinku?" Suka ce, "Ai muna jin cewa za mu iya yaƙar mazajen duniya." Sai ta fashe da dariya ta ce, "To ku shirya mu faɗa wa maƙiyanmu." Take gaba ɗayansu suka takura suka sa ƙarfi suka banke ƙofar kejin nan, ho ho, ƙofar nan fa ta yi sama ta je ta danne wasu miyagun dabbobi. Nan fa yaƙi ya soma, take suka shiga da gargaran dabbobin nan, sai dai ka ga Balbuna ya rungumi zaki ya murɗe masa wuya ya jefar da gawan. Aljana Guldil ta dinga yi ma dabbobi da matayen Sarauniya da Zuba kisan kiyashi, ko da jama'ar Sarauniya da Zuba suka ji ba daɗi, sai suka yi cikin gari a guje. Nan fa Sarauniya da Zuba ta cika ta batse, ta kwarara ihu gami da tsawa, aka haɗa rundunar sadaukai mata da ta mutum 600,000 da tawagar miyagun dabbobi 300,000 suka nufi kurkuku. To fa ai sai aka yi kicibis a hanya da aljana Guldil da Boka Balduna da Sadauki Balbuna da aljani Mazarush da kuma rundunar mazaje ƙarƙashin jagorancin Sarki Gofal. Nan ba aka fara kallon kallo, kawai sai baki ɗaya a kwarara ihu aka afka wa juna da yaƙi mai tsanani. Kai, yaƙi bala'i ne. Nan fa jini ya kama kwarara, gawawwaki suka yawaita, bala'i da masifa suka haɗu suka fidda jafa'i. Mazaje na saran mata, mata na saran mazaje. Idanun kowannensu a rufe yake da ɗaukan fansa. Sarki Gofal ya shiga tsakiya ya yi kisa, kisa yake yi ba mutum ba dabba. Dabbobi suka ji bala'in da ba su taɓa ji ba. Lallai yaƙi ya ƙazanta kuma tabbas ya munana, domin sai dai ka ga mace ta farwa maza da sara da suka, ba ƙarami ba babba. Ko ɗan yaro ne mace haka za ta sa takobi ta sare kansa. Haka su ma maza sun ba sa tausaya wa mata, komai ƙanƙantar mace haka ƙato zai sauke mata wuya. Kai, yaƙi fa ba kyau babu daɗi, domin haka za ka ga dabbobi sun farwa mazaje, su ma mazaje sun far musu. Yayin da aljana Guldil kowane ɓangare idonsu ya rufe, baki ɗayansu sun mance da wata alaƙa da take tsakaninsu. Sai ta kwarara ihu mai razanarwa wanda tilas yaƙi ya tsaya, sai muzurai kawai ake yi ma juna. Aljana Guldil ta ɗaga murya ta ce, "Ya ku jama'ar wannan ƙasa, ku sani wannan yaƙi da kuke yi sam bai dace da ƙasarku ba. Ƙasarku ɗaya amma kun kasance maƙiyan juna, tabbas ya kamata gabarku daga yau ta ƙare. Mata da maza ku zauna lafiya, lallai maza su yi wa mata adalci, haka su ma mata su yi wa maza biyayya." Take mataye suka zubar da makamai, mazaje ma suka watsar da nasu. A lokaci guda suka rugo da gudu suka rungumi junansu cikin murna da jin daɗi, aka sake sabon zama. Sarki Gofal ya auri Sarauniya da Zuba Ta bar mai mulkin ƙasan, suka sake sabon rayuwa mai daɗi. Boka Balbuna ya ji daɗi, ya yi ma aljana Guldul godiya. Ta daka mai tsawa ce, kai bil'adama, ka sani ni ba godiya nake buƙata ba. Kawai ka shirya kai ga ɗan uwanka da aljaninka, ni kuma tawagar jama'a ta na bayan gari suna jiran mu. Lallai za mu fuskanci Yarima Samar da Yarima Fadil, domin ko a mutu ko a rai sai na raba su da abu biyu. Boka Balbuna ya ce, yaya dai uwar aljannu, ina ce takobin jaruma Salbila kawai kike buƙata, to menene ɗayan kuma? Ta daka tsawa wanda sai da hantar kowa ta kaɗa. Yarima Samar shi da Yarima Fadil sun kama hanya, tafiya suke babu dare babu rana, burinsu kawai su isa ƙasar Manohar domin su tashi jaruma Salbila. Tafiya suke ba ƙaƙƙautawa, in kaga sun zauna to abinci za su ci ko kuma lokacin sallah. Suna tafe suna hiran duniya sai suka iso wani kwari mai ɗauke da ƙorama da yawan itatuwa gwanin ban sha'awa. Ko da suka ga wannan guri sai ya ƙayatar da su, suka sauka daga kan dawakansu, suka sake su domin su yi kiwo, su kuma suka kama yawatawa don su sami isassun kayan marmari. Yarima Fadil ya shimfiɗa musu dadduma suka ci suka ƙoshi, sannan suka kama haraman sallah. Fara sallan suke da wuya sai suka ji dawakansu na ƙara gami da haniniya, suna daka tsalle, tabbas babu lafiya, wai kare ya sha taba. Suka ci gaba da ibadarsu, kwatsam kawai sai aka fara girgizar ƙasa, wata mashahuriyar tsawa baki ɗaya aka saki, wasu irin saututtuka marasa kan gado kamar saukan ƙwari a gonan hatsi, har gajeren aljannu ke sauka daga sararin subhanahu. Yawansu ya wuce ƙirga, muninsu ba shi misaltuwa, suna ɗauke da miyagun makamai marasa kyan gani, haka suka yanyame ko'ina tamkar ƙudan zuma. Lallai kallon aljannun nan kawai zai iya sanadiyyar mutuwar mutum. Sai Yarima Samar ko kula su ba su yi ba, sai kawai suka ci gaba da sallarsu. Aka ƙara kwarara ihu sai ga aljana Guldul, Boka Balbuna da Sadauki Balduna suka bayyana a kan aljani Mazarush, suna ɗauke da wasu miyagun makamai, fuskansu murtuk, babu walwala babu imani. Suka dira tun kafin aljani Mazarush ya sauka a bisa turba, tana dira ta yi ma dakarunta tsawa ta ce, ku afka musu, lallai ku tabbatar kun ɗauko min takobin jaruma Salbila, su kuma jaruman ku kashe su. Nan fa aljannu suka yi kan su Yarima Fadil a lokacin suna tsakiyar ibada, saboda haka ko kallonsu ba su yi ba, sai da suka zo dab da su za su daka musu wawa, sai aka yi wani tsawa gami da wani haske mai ban tsoro. Haske ya ratsa dakarun aljana Guldul masu ƙoƙarin afka masu Yarima Samar, take wuta ta kama su da yawa suka hallaka, wasu suka nakasa. Ko da Guldul ta ga haka sai ta fusata, ta rabka ihu ta yunƙura za ta faɗa masu Yarima Fadil. Carab Boka Balbuna ya riƙe hannunta, ta kalle shi gami da daka mai tsawa ta ce, a kan me ka riƙe ni? Ya ce mata, tabbas za ki hallaka, ba makawa za ki mutu, matuƙar kika tunkare su a yayin da suke ibada. Lallai ya zama dole mu ga dakarunmu mu shaurara su gama ibadarsu, domin matuƙar suna cikin ibada to suna ganawa ne fa da Ubangijinsu, to kuwa ba zai bari a cutar da su ba. Tilas ta haƙura ta kama cika tana batsewa. Suna idar da sallah sun kuma ɗaga hannayensu sama sun roƙi Allah ya ba su sa'a a wannan yaƙi, sannan suka miƙe tare da zare makamansu, ai kamar an hura ƙahon yaƙi. Sai dakarun aljana Guldul suka afka musu da yaƙi, nan fa yaƙi ya soma, cinikin maza yara, nan fa cinikin maza wato yaƙi ya ƙullu, masifa ta wanzu, Samar da Yarima Fadil suka fara saukewa aljannu kwandon bala'i. Wani irin yaƙi suke yi a tare, suke kai saƙa da suka, idan Yarima Samar ya kashe 50, to fa shi ma Yarima Fadil 50 yake kashewa. Turka shi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, domin tabbas yau aljannu sun taka wuta. Sai tsalle, domin kisan kiyashin da ake sauke musu da ruwan balbalin bala'i da Yarima Fadil da Yarima Samar ke sauke musu, sai da aljannu suka tsorata suka ja da baya suka kasa yaƙin. Aljana Guldul ta daka musu tsawa, aljannu suka ruɗe. Fadil da Samar suka kwarara kabbara, ai sai aljannu suka firgita da yawa suka tashi sama, wasu suka zubar da makamansu. Tabbas aljana Guldul ta firgita da ganin wannan jarinta na su Yarima Samar, amma sai ta yi ƙuru gami da ƙomaji za ta afka musu da yaƙi. Boka Balbuna ya ce, babu nasara, tabbas ke ma kin san babu nasara. Ta dube shi ta ce, menene abin yi yanzu? Ya ce, babu lokacin yi miki bayani, maza ki hau bayan aljani Mazarush mai gaba, tabbas akwai mafita a gaba.
Aljani Mazurush ya kwashe su ya yi sama ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare. Yarima Fadil ya dubi ɗan uwansa Yarima Samar ya murmushi suka rungume juna, sannan Yarima Fadil ya ce, "Kai, lallai kafin mu kai ƙasar ku da alamu za mu fuskanci tarnaƙi da masifu kala-kala. Ga shi kuma kwata-kwata saura kwana 21 Sarki Jindal mai duniya ya isa ƙasarku da niyyar auren yayarka ta ƙarfin tsiya domin ya kawo wargajewar ƙasanku." Yarima Samar ya ce haka ne, sai Yarima Fadil ya ce bari in kira wani aljani abokina ya rage mana hanya. Sai ya fito da wata ƙaramar kwalba ya wasu addu'o'i ya buɗe kwalban, kawai sai wani farin haske ya fito a cikin kwalban ya taru ya cure a guri guda, sai wani kyakkyawan aljani ya bayyana ya musu sallama. Aljani ya dubi sai Yarima Fadil ya ce abokina, ina dalilin kirana a wannan lokaci? Fadil ya ce ya kai Salfas, ina buƙatar ka ɗauke ni ni da abokina ka kai mu ƙasar Manohal. Aljani Salfas ya ce tabbas zan kai ku, amma fa ku sani tafiya za ta fi na ƙasa. Tafiya ta za ta fi na ƙasa sauri ne kawai, amma akwai matuƙar haɗari fiye da ƙasa. Amma dai Allah zai kare mu. Kawai sai ya yi girgiza ya zama makeke ya sunkuce su ya jefa a gadon bayansa, ya yi sama ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare. To jama'a, a nan ma za mu dakata a cikin karanto muku littafin Sihirtacciya na marubuci Ismail ibn Abdullahi, wadda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga.